Farfesoshi a Najeriya na ci gaba da shan lugude a hannun 'yan Najeriya mazauna social media tun sadda INEC ta saki sakamakon zaɓen ƙasar. Ake ta ganin irin waɗannan rubuta soken da wasu farfesoshi suka yi ta yi a takardun zaɓe. Ɗaliban jami'o'in Twitter da Instagram sun bayyana cewa duk ɗalibin da ya yi wa farfesa irin wannan lissafin a jami'a dole ya samu spill over, don haka suna buƙatar INEC ita ma ta baiwa farfesoshin carry over a Najeriya. Kotu ta sako takardun naira daga gidan gyaran hali a Najeriya. Shugaba Buhari ne a baya ya ba da umarnin ɗaure takardun naira 1000 mai ɗauke da Kileman Ison da Ali Mai Barno da 500 mai neman da Azikiwe da kuma 200 da shanu ke kiwo a cikinta. Sai dai a baya Buharin ya amince da takardun Sardauna ta ci gaba da zagaye amma banda tsallake boda. A yanzu dai takardun da suka saba taya gwamnoni aiki za su ci gaba da abin da suka saba har zuwa watan ƙarshe na 2023. Mazauna jihohin Najeriya sun fara shirin zaɓen gwamnoni da kuma 'yan Populous 4, gwamnonin Bauchi da Adamawa kaɗai a PDP, sai na Borno, Gombe, Nasarawa, Yobe da Zamfara na APC ke neman ɗinka ta zarce. Sai dai duka suna fuskantar 'yan kunyi kun gaza kuma matsa su masu ɗare ana yi musu jiniya. Gwamnonin APC a jihohin Katsina, Kebbi, Kwara, Filato, Jigawa, Kaduna da Kano ne ke kammala shara da tsintsiya, kuma suke ƙoƙarin ganin jihohin sun faɗa hannun masu tsintsiyan ɗorawa daga inda saran nasu ya tsaya. Sai dai 'yan lema na ganin rana ta take ma 'yan ƙasa suna buƙatar lema, yayin da wasu ke ganin LP masu ashana za ta dafe wasu jihohin Najeriya, wasu ma na da yaƙinin ganin kwandon marmari za ta kasa hajarta a wasu jihohin Najeriya. Ƙungiyar wake da shinkafa ta jaddada goyon bayanta ga Nasir mai nasarar jihar Kano. Ƙungiyar ta yi tofin sambarka akan Gawuna da ke neman kujerar gwamnan Kano. A wani tsayuwan kare kai da ya gudana, ƙungiyar ta tambayi Gawuna ko yana da ra'ayin baiwa Kanawa scholarship.
Ni ne the first chairman da na yi scholarship a local government, kuma har zuwa duk inda baka zato, har 'yan law students. Ina da ƙyanƙyasar law students. Alhamdulillah, I'm proud. Yanzu law student wanda na bashi scholarship ya je law school ya gama, matashi ne, kuma yanzu yana ɗaya daga cikin bencin manyan lauyoyi na ƙasa, SAN. Barista Sunusi Musa, kwanan nan aka bashi SAN, ni na fara bashi scholarship a Nasarawa Local Government. Kuma yanzu shine sakatare na campaign council ɗina.
Kano ta daba ga kasuwa ga ilimi, Gawuna na 'yan kasuwa kuma na 'yan boko da na manzon tsira. Yadda ya kusanci masoya manzo, Allah ya cika masa burinsa, mu ji daɗi a jihar Kano.
Sarki Jalla Allah ba mu gudunmawa.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rond Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.